Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma surukinsa yana auren ƴarsa, kuma babban almajirin sa da shi ne samari na Madina, wanda ya daɗe almajiri ne ƙwarai tun zuwa na farko suka tarar da shi a almajirci da hidima. Ya daɗe a nan ƙarƙashin su, ya zauna tare da Shehu tun tashinsa, a nan yake a gindin kuma duk abin da aka yi su ne masu kiyayewa. Galibi duk sanda muka je nan shi gidansa muke zuwa, in ya mana shayi ko mu tambaye shi me ake ciki, yaya bayan mu, ya Shehu aka yi. Saboda haka ya kiyaye abubuwa da yawa. Insha Allah za mu ji waɗansu abubuwa da ba mu ji da ba mu san su ba, mu ya kare mu da su. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
الذين حضروا أولا والذين لم يحضروا.
Ya ce ina gaida yan uwa waɗanda suka halarto wancan da aka samu zama da su, da waɗanda can ba a samu zama da su ba sai wannan Juma'a suka samu halartowa, duk ina gaishe ku, assalamu alaikum.
تقدم أن أقول الشيخ رضي الله عنه كالبحر.
Ya gabata a wancan zama ya yi magana a kan Shehu, ya ce muku Shehu yadda aka tabbata gare shi kamar kogi yake, kan kogi ne.
البحر كل من أتى إليه يعترف بقدر قطره.
Ya ce to kun san kogi kuwa, kogi duk wanda ya zo wajensa zai kamfata gwargwadon abin da ka zo da shi, in ƙwarya, in masaki, in ma ka zo da wani rijiya ka cika da kowa da gwargwadon abin da ya zo wa kogi, haka zai ɗiba ya tafi ya bar kogi.
كل من كان تحت الساق لابد يأخذ منه ما لا يأخذه غيره.
Saboda haka Mustapha yake cewa duk wanda yake ƙarƙashin Shehu la budda zai samu, zai faɗa, zai kamfata shi ma gwargwadon hannunsa.
إذن كل واحد يتكلم بما أخذ عنه.
Saboda haka ba bakunci ba ne kowane ɗaya daga mabiyan Shehu da wanda ya zauna a wajen Shehu ya zo ne magana da abin da ya riƙa daga Shehu nan, domin kogi ne ko ina kamfata za ka yi. Wannan ya kamfaci wannan gefe, wannan ya ɗibi wancan, bai san wannan ba, wannan ya ɗibi. To saboda haka kowa ina magana da abin da ya riƙa.
هذا عامة لجميع تلامذته، كل واحد أخذ منه ما لم يأخذ غيره.
Wannan fa magana ta ga shi da Mustapha yake an ne ga duk almajiran Shehu, a cikinsu kowanne ya ɗibi abin da ɗan wani bai ɗiba ba, shi kuma wannan shi ma ya ɗibi abin da wannan bai ɗiba ba. Saboda haka kowanne ya tashi magana zai magana da abin da ya keɓanta daga masharabin Shehu, saboda kowa na da keɓantacce.
كما قال سيدي علي لما توفي الشيخ رضي الله عنه.
Kamar yadda Sayyidi Ali Sisa ya faɗa yayin da Shehu yadda Allah ta baka gare shi ya ƙaura zuwa gidan rahama.
قال: كل واحد منا ترك له الشيخ درسا يقتدي بالدرس مدة حياته ولا يفوت الدرس.
Sayyidi Ali ya fara almajirai ya ce to yan uwa muridai, kowane ɗayan kuna Shehu ya bar mana darasi, kowa ya san darasin da ya koya wajen Shehu, to kowa ya tsaya akan darasin da ya koyi da abin da Shehu ya bar masa.
اليوم نبدأ المجلس ببشارة بشرنا بها الشيخ رضي الله عنه.
To saboda haka yau shi Sayyidi Mustapha George ya ce zai fara majalisin nan da bishara da Shehu ya yi mana bishara da ita ya gaya wa mabiyansa.
ذات يوم اجتمعنا عنده.
Ya ce wata rana su muridai na Madina Kaula sun taru wajen Shehu.
قال لنا: أبشروا إنكم من أهل الجنة.
Sai ya ce wa ku almajirai na, albishiru, ku kuna daga cikin aljanna.
قال: هذا أخذته من القرآن.
Ya ce fa ni ban faɗa fa haka da ka ba, na riki abin nan ne daga Qur'ani, Qur'ani daga nan dalilin na yake ku ɗan aljanna.
قال: أنا القرآن يعلمني القرآن.
Ya ce ni, in ji Shehu, ya ce ni Alƙur'ani Ina koya mun Alqur'ani. Alqur'ani ne ke sanar da ni da Qur'ani, ta shi ne ke fahimtar Qur'ani.
فيه هدى للمتقين رأيت فيكم التقوى.
Yace ya fara da farkon, ya ce to bara mu fara da farkon Qur'ani. Yace alif lam mim zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin. Yace ina da a takawa a zuciyar hudan lil muttaqin.
قال التقوى ليس إلا اتباع الأوامر واجتناب النواهي.
Yace ba wani abu ne takawa ba, takawa bin umarni na Allah kuna da ya da nisanta hana Allah duk kun nisanta, kuna cikin takawa.
الذين يؤمنون بالغيب، أنت أيضا لكم الإيمان بالغيب.
Yace a ci gaba kuma Qur'ani nan daga Bakara ɗaya ce alladina yu'minuna bil ghaibi. Yace ku kuma kuna da imani da gaiba, kun ba da gaskiya da duk abin da ku sani ba.
قال أغلى الإيمان الإيمان بالغيب لأنكم آمنتم بمحمد صلى الله عليه وسلم ولم تروه.
Yace mafi tsadar imani shawai da biya mutum ba da gaskiya da gaibi abin da ya ce kun ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya ba da labari da duk sauran abubuwa.
الذين يقيمون الصلاة أنتم تقيمون الصلوات الخمس في كل وقت.
Yace da Ubangiji ya ce wallazina yuqimuna salata, ya ce to ku ne kuna tsaye da sallolin nan guda biyar a kowane lokaci, kuna kan sallolin nan guda biyar.
ومما رزقناهم ينفقون، تنفقون أموالكم في كل وقت.
Yace kuma wanda ma razaqnakum amma ma razaqnahum yunfiquna, kuma akan haka kuke, domin kuna ciyar da dukiyoyin ku dan Allah, kuna baiwa dan Allah.
الذين يؤمنون بما أنزل، آمنتم بالقرآن الذي أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم.
Walladina yu'minuna bima unzila ilayka, shi ma ce ku ne kun ba da gaskiya da abin da aka saukar ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وما أنزل من قبلك، آمنتم بالكتب الذي أنزل.
Yace da abin da wa ma unzila min qablika shine kun ba da gaskiya da abin da aka saukar daga gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Taura da Injila da Zabura, duk kun ba da gaskiya da su.
قال أولئك على هدى من ربهم.
To sifar kenan, wannan sifofi duk na Ubangiji da ya sifanta daga farkon Qur'ani, ya ce waɗannan waɗanda suke da sifofi ulaika ala hudan min rabbihim, waɗannan sun tabbata bisa shiriya daga Ubangijinsu.
أولئك هم المفلحون.
Kuma ya ce waɗannan su ne masu samun babban rabo, masu babban sun rabauta da babban rabo.
قال هذه الأوصاف كلها اجتمعت فيكم، ولذا قلت لكم أبشروا أنكم من أهل الجنة.
Shehu sai ya ce wa almajirai waɗannan sifofi duka guda huɗu da duk sun tabbata cikin, saboda haka na ce muku albishirin ku ku ƴan aljanna ne.
بعد ذلك
Bayan haka
أن يقول الله تبارك وتعالى كما يطلبه أهل الأرض يطلبه أهل السماء.
Sai Shehu ya zarce a cikin magana ya ce Allah tabaraka wa ta'ala kamar yadda mutanen ƙasa nan mu muke neman sa a tauhidi zahiri, ai ana baya sama baya ƙasa baya ko muna ta neman ne, haka mutanen sama, mutanen malakul ala can ma suna neman Allah, ina yake, ina yake.
وأتى بذلك بمثالين.
Ya zo a cikin wannan da misali guda biyu.
قال انظروا نبي يونس ما كان في بطن الحوت على قعر البحر وكان ينادي ربه. قال في مناجاته لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، فخاطبه بأنت في قعر البحر.
Yace misali guda biyu, ya ce Sayyidina Yunus, annabin Allah, annabi Yunus, yayin da ya kasance a cikin zurfin kogi ƙarƙashin ƙasa cikin kifi, sai zama ina munajati da Ubangiji, ina cewa subhanaka la ilaha illa anta, babu abin bauta da istiqaqi sai kai, ke shi muhaɗawa da shi, ya ce anta kai ga ga ga, ya ce kun ji a nan ƙarƙashin ƙasa can ƙasa haka yake muhaɗawa da shi.
قال الشيخ لو كان في السماء لقال لا إله إلا هو في السماء. لو كان في السماء قال لا إله إلا هو الذي في السماء، ولكن خاطبه بأنت الذي في البحر.
Da kuma a sannan annabi Yunus a can sama yake, sai a nan in zai mahaɗaba da sai zai mahaɗaba da shi zai ce la ilaha illa huwa fi sama, babu uban miji da istikai sai wanda ke a sama. Kaga a nan yayi mahaɗaba da shi la ilaha illa anta ga haka, can ma in ya je sai ya ce ubangijin da yake sama ko ina kenan.
محمد صلى الله عليه وسلم أسري حتى جاوز السماوات السبع ولا أرى الكرسي حتى وصل إلى الحضرة.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama an yi isra'i da shi, aka yi mi'raji da shi, har ya wuce sammai bakwai nan, ya wuce al'arshi, ya wuce kursi, ya wuce sai da ya je Sidratul Muntaha.
ولما وصل وكان يناجي ربه قال في مناجاته: لا أحصي لك ثناء أنت كما أثنيت على نفسك.
Yayin da ya kai halara ina munajati da ubangijinsa, sai ya ce: la usi sana'i alaika anta kama asnaita ala nafsika. Ba na iya, ba zan iya kace yabo na gare ka ba, kai Allah, kamar yadda kai yabo yana mahada ba da shi.
وخاطبه بأنت كما خاطب يونس بأنت بقعر البحر وهو فوق السماوات.
Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi muhadaba da Ubangiji a can gaban sama da cewa anta, kai gashi kamar wanda ke daga kamar yadda annabi Yunus a ƙarƙashin ƙasa, a ƙarƙashin kogi, yayi muhadaba da Allah yana ce masa anta.
قال لو كان في الأرض لقال هناك كما أثنى هو على نفسه.
Da Ubangijin a ƙasa yake, ai da sai manzon Allah ya ce la usi sana'an alaihi kama asanahu ala nafsihi, shi can yadda yake a ƙasa. Amma la usi sana'i alaika, sana'an alaika yake bai ce a yi mu haɗa da shi.
إذن
Haka annabi Yunusa bai ce la ilaha illa huwa a sama yake ba, a'a, shi ma a nan yake.
إذن لا تخصه أرض ولا سماء وهو في كل مكان.
Saboda haka Ubangiji ƙasai ko sammai duk ba sa riƙe, ba sa riko da baya san ba ga shi ana kowane makani.
كان يقول رضي الله عنه:
Shehu ya kasance ina faɗa yadda Allah tabbata gare shi.
والشرك لا ينجو منه إلا العارف بالله تبارك وتعالى.
Ya ce shirka, kafirci, tara wani da Allah, ba wanda zai tsira daga gare shi sai arifi. In ka yi ma'arifa ka samu hakika, wannan ka tsere wa shirku.
وغير العارف إذا كان يعبد الله تبارك وتعالى إما لرغبة في الجنة أو لخوف من النار.
Ya ce wanda ba arifi ba ne, in yana bauta wa Allah ta'ala cikin ɗayan biyu ne, in ma kwaɗayin aljanna ko tsoron wuta, to kuma ya zama bawan Allah.
إذا ما خلق الله، إنما خلق الجنة أو النار، هذا شرك. إذا ما إنما من كان يعبد الله لرغبة في الجنة أو لخوف من النار ما عبد الله، إنما عبد.
To saboda haka ne za a fahimta, tunda ya bauta Allah ne don kwaɗayin aljanna ko don tsoron wuta, bai bauta wa Allah ba kenan, ya bauta wa aljanna kenan dan a bashi ta ya yi ta yi wa wuta, ko tsoron wuta dan ita yi, saboda bai bauta Allah hakikatan kenan ba, kaga bai tsira daga shirku ba.
أما العارف
Amma arifi, wanda yake arifi ya san Allah,
فيعبد الله تبارك وتعالى
wannan ina bauta wa Allah tabaraka ta'ala
لا لرغبة في الجنة
ba don kwaɗayin aljanna ba
ولا لرغبة ولا لخوف من
wala domin tsoron wuta.
بل يعبد الله امتثالا لأمره.
Ina bauta wa Allah don sadar da horon Allah, don kuma ya cancanta bauta masa, ba shi da komai.
قال الشيخ: هنا في الدنيا جنة من دخلها لا يشتاق إلى تلك الجنة، وهي معرفة الله تبارك وتعالى.
Shehu ina ce musu, ya ce kai, akwai aljanna fa a nan duniya wanda Allah ya yi masa baiwa ya shige ta, baya bege ma ya zuwa shiga wancan aljanna ta lahira, ita ce aljanna ma'arifa Allah.
كان يقول: العارف يصلي لكن حقيقة لا يصلي.
Ya ce arifi ina sallah, amma a hakika baya sallah.
أول ما يأخذ المصلي الماء، والعارف يعلم أن الماء لله لا له.
Farkon abin da mai sallah zai riƙa, ba ruwa za ka riƙa kai alwala ba kai abin nan, to in ma da zahiri ne ba ka san ka riƙe ruwan ko ruwa naka ne ko ka ce, amma in arifi ne ya san ruwan ba nasa ba ne, na Allah ne ka ɗauka, menene naka ciki?
بعد ذلك يستقبل القبلة ويعلم أن القبلة لله.
Bayan haka mai sallah fuskanta alƙibla zai yi. To in ba arifi ba ne sai ya dinga na fuskanta alƙibla, ai kana gani ga wani abu. Al'arifi ko sai ya san alƙibla ta ce menene nasa, bai da shi.
ويقرأ القرآن ويعلم أن القرآن لله.
Kuma daga nan sallah za ka yi, ai karatun Qur'ani, ka karanta Fatiha da sura. To in ba arifi ba ne ya ga kamar yayi wani abu aiki, amma arifi ne Qur'ani shi ya sauka da Qur'ani, karatunsa ne, sunansa ne ko zancensa ne, ya san ba nasa ba ne.
على الأرض والأرض لله.
Kuma a kan ƙasa yake tsaye. Ƙasar nan ai ko gidansa ne ko kuma masallacinsa ne shi ya gina, ai ba ta saboda ƙasar shi ya shimfiɗa ta, ƙasa ta Allah ce.
ويتقوى بقوة الله أيضا.
Kuma abin da ya ce ƙarfi har ya samu tsaya wannan shi ya fito da tsirin, shi ya fito da dawar ko geron ko shinkafar ko ruwan da ya sha, shi ya zubo da shi. Ai duk wannan Allah ne ya kawo ya ci ya yi ƙarfin ya samu tsayawa zai yi wani gida. Ashe ba komai nasa.
هذه طاعة العارفين.
To saboda haka arifi ina sallah amma ba gani. Saboda shi ya ba komai nasa, ba shi da ruwa, ba shi da ƙasar da ya tsaya, ba shi da ƙarfin da ya tsaya, ba shi da kilbin da ya karanta, ba shi da Qur'ani da ya karanta. Duk na Allah ne. Sai gani kawai shi ne ya yi imtisali ne kawai ya tashi ya yi, kuma Allah daga Allah ne, ba shi da komai.
قال الشيخ العارف كل طاعة فعلها تسير مقاما يرتفع بها.
Shehu yana cewa arifi da Allah duk da'a da ya aikata ta, da'an nan tana zame masa makami ne, wannan makamin zai taraki da shi ya ƙara sanin Allah da shi.
هذا اليوم نتكلم في كرامات الشيخ رضي الله عنه.
To a shaƙai ne Mustapha ya ce a kan wannan a yau zai magana a kan karamomin Shehu radiyallahu ta'ala anhu.
له كرامات ظاهرة كشمس الضحى، وله كرامات خفية كالسحر.
Ya ce Shehu ina da karamomi zahirai mabayyana kamar rana ta wala'a, rana da ta kai ƙarfe 10, ba wanda ya zai cike ga ranar nan ba. Kuma ina da waɗansu karamomi ɓoyayyu da ba a san su ba, kamar tauraron suha. Wa yake ganin tauraron suha? Sai a littafi kawai muke jin.
من كراماته رضي الله عنه حكى لنا كبيرا واحدا من أكابر المدينة.
Yace ina daga karamomin Shehu yadda Allah ta bata gare shi, wani babba daga manyan almajiran Shehu a Madina da ƙauna a yi musu kaya, ina ba su labarin karama.
قال لما كان الشيخ رضي الله عنه صبيا وكان يقرأ القرآن.
Yace yadda Shehu, yayin da Shehu yadda Allah ta bata gare shi ya zama ina yaro ina karatun Qur'ani.
ذهب مع هذا الكبير إلى الفلاة للحطب.
To tare da wannan babban da ke ba su wanda kaya, sai ya abuce shi, wato ya raka shi, shi wannan ya raka shi suka tafi daji, suka tafi dan fita, suka fita bayan gari don a yi kirare itacen makaranta a zawo da shi.
ولما كان يرجعان.
Yayin da suka kare kiraren itacen za su dawo gida, suna kan hanya.
سأل الشيخ الكبير وقال له: يا كبيري، هل عرفت لما سمي المغرب مغربا؟
To sai Shehu ya tambayi wannan babban, domin yana gaba da shi ya girme masa, sai ce ya da babba na, yanzu ka san saboda me aka ce wa magarib yamma nan, me yasa aka ce masa yamma?
قال الكبير: لا، إلا سمعت أنه يقول المغرب فقط.
Shi wani to idan yaro ma yau zai san abu da sai a ni ba sani ba, ni dai kawai na ji ana ce mata yamma kawai, yamma sannan tashi na kawai na ji ana ce mata magarib magarib.
أجابه الشيخ قال له: أنا أظن أنه محل مظهر سر الله.
Ya ce baka sani ba, ni kuwa ina zaton abin da yasa aka ce mata magarib, ina zaton mahalli ne na bayyana sirrin Allah, sirrin Allah zai bayyana a yamma.
وهو يشير إلى هذه الفائدة التي أعطانا.
Tun ina yaro bakan san tun tafi itace na makaranta yake ishara zuwa wannan faida kuɗi wannan karama.
ولذا لما ظهرت الفائدة على يد الشيخ أول من آمن بهذا الكبير الذي حكى لنا هذه.
Saboda haka shi Mustapha Gudu ya ce yayin da faida ta bayyana hannun shi, farkon wanda ya ba da gaskiya shi wannan babban da suka tafi kirarin da ya gaya masa wannan magana, da jin bayyana bayyana ya ce abin da ya gaya masa ya bayyana, sai ya ba da gaskiya, shi fara ba da gaskiya.
هذه من كراماته أيضا.
Wannan ina daga karamominsa kuma.
أيضا من كراماته هلاك خدمه الكبير الذي كان في كولخ يعرفه كثير منكم.
Ina daga karamar da zahiri halakar aduwin Shehu, wani wanda ya kasance a Kaula nan, kuma da yawa dai kun san wannan hikayar yadda aka yi.
يسمى إبراهيم النووي.
Ana ce masa Ibrahim Dawo, ya tsananta gaba da Shehu.
ولما رأى إقبال الناس إلى الشيخ وانتشار الفائدة على يد الشيخ قال: لا يجب أن يخرج الشيخ من سنغال.
Yayin da ya ga shi Ibrahim Daudin nan, yayin da ya ga fuskantar mutane ke zo ga Shehu, ya ga bayyana faila kuma mutane.
Suna zuwa afuwa da sai ya tsaya da ya tashi ya miƙe da tsayawa da aika da kuɗin zadari da kasuwan da ke lalle sai ya fitar da shi ma daga baya ma Kaula ba duk ƙasar Senegal sai ya fitar da shi daga cikin.
وكتب ما كتب في جميع أوراقه وهو يذهب إلى النار، وفي ذلك الوقت السيارة ليست بكثيرة.
Ya rubuta waɗansu takardodi zai je wajen inda nan capital ɗin ƙasarsu a inda take kusa da ƙasar Mauritania ne. Ya rubuta zai kai wa gwamna abubuwan da zai sari Shehu da shi wanda zai sa a kori Shehu. Ya shiga mota da na ba motoci da yawa. Ya kama hanya da ya tafiya inda da takardodin da abin da ya kukula kula kula da kuma yadda zai je ya ci kuɗi.
وانتقل في القطار الذي يجري بين كولخ والندر.
Sannan babu mota sai jirgin ƙasa. Ya shiga jirgin ƙasa wanda yake tafiya tsakanin Kaula da Inda.
هو وجماعته.
Shi da waɗansu jama'a suka tafi.
ولما توسطوا الطريق.
Yayin da suka kai tsakiyar hanya.
رأى كأن رجلا دخل القطار وأخذه وكبه على الأرض.
Sai suka gani mutane suna kewaye da shi, sai suka ga kamar wani mutum ne karfa ya zo ya shiga cikin jirgin ƙasa ya kama wannan Ibrahim Daudu ne ya fito da shi ya baka shi da ƙasa a waje, jirgi na gudu kuwa.
وانكسرت جميع مفاتنه.
Duk gaɓoɓinsa ba suka tsintsike, hannunsa, kafarsa da ko'ina da ya tsaye jami'in mafatin gaɓoɓinsa kowanne da tsinke ta buga ta ya kakale.
والقطار مملوء بالناس ولكن لا يصيبه هذا إلا هو وحده.
Ga ƙofa jirgin ya cika da mutane amma ba wanda abu ya same sai shi kawai.
ولما وحملوه إلى الدكار الآن للأطباء.
To kuma a nan a to kakkarewa yi sai suka ɗauke shi da sauran ransa suka ce su kai shi Dakar saboda a yi masa magani.
والأطباء في دكار عجزوا عن إتباعه.
Da suka je wajen masu maganin a Dakar, likitoci duk da masu magani sai suka gajiya su yi masu magani.
وحملوه إلى فرنسا أيضا.
Sai suka ɗauke shi suka a jirgin sama aka kai shi Fari kuma.
والأطباء قالوا كما قال أطباء السنغال.
Sai likitoci duk na Fari suka faɗi kamar yadda likitoci a Dakar suka faɗa, suka ce ba za mu iya magani ba, ba mu san yadda za a yi maganin sa ba.
ولما سمع الشيخ ما وقع له.
Yayin da Shehu ya ji abin da ya auku gare shi.
قال: والذي نفسي بيدي لا يمشي على وجه الأرض ما دام حيا.
Sai Shehu ya yi rantsuwa a sannan ya ce ya rantse da sarkin da ransa yake hannun shi da Allah. Ya ce wallahi wannan mutum ba mutum da shi Shehu yana da rai shi ba zai samu takawa a kafarsa da kafarsa a bayan kasa ba. A kan zai mutu a kwance kare nan ba zai magance ba har ya ƙara ba.
وكان الأمر كما قال إلى أن يموت ما
Haka lamarin ya kasance har ya mutu ina kwance ba yadda zai ra'ayi a wani tsoron ko a wani ya gyara iya sai.
وهو يقول في حقه: عن أهل بعدها نزعت البركة ولم يروا نتيجة في الحالة.
Shi Shehu yana faɗa a hanyar a cikin wani baiti yake cewa an alihi na zarta albarka, ya cire albarka ga ahalin sama ba albarka, ba za su ga natija a cikin harka ba a duniya duk mutum da da shi da iyalan duk yau ya yi musu sabon albarka ta duniya ma ba za su kanta ba.
هذه رأينا من كراماته التي رأينا.
Yace wannan an gan shi ina da karamomin Shehu kuma da aka gani wanda gani ido ne an gan shi yanzu ina nan gidan su ya zama kan sai shi ba wani magani.
أيضا كرامة أخرى.
Yace wata karama kuma ga tana.
لما كنا في أمر السياسة.
Yayin da siyasa ta je ƙasar su Senegal ana ta siyasa ita ma guguwar siyasa ta murɗa a Senegal.
في ساعة وقع به إبراهيم ما وقع، لكن مع ذلك هو كبير حزب سنغال. وذات يوم أهل الحزب اجتمعوا في محل في كولخ.
To saboda shi babba ne a jam'iyya ta gwamnati ta shi shugaba. To ahalin jam'iyyar wata rana sun yi taro babba a cikin garin Kaula.
هناك رجل يقول إنه يحب الشيخ بلسانه لا بقلبه.
A nan a taron akwai wani mutum, mutumin kuwa wato munafunci yake wa Shehu. Da harshensa ina cewa ina son Shehu ya zo da Shehu da daɗa magana, amma a zuciyarsa ba ƙaunar Shehu yake ba.
وقال للجماعة: انتظروني قليلا أذهب إلى الشيخ وآتيكم بخبر الآن، لأنه عنده الأخبار.
Sai ya ce to ku dakata, an zo ana taro da ƙofar furin nasu ne na jam'iyyar. Sai ya ce da su mutanensa, ya ce ku dakata yanzu na yi zan je yanzu zan je in yaudari Shehu, zan je yanzu samo muku labari yanzu wajen Shehu. Yanzu shi dan ina da labarurruka na mutanen waɗancan kishiyar mu, yanzu zan je in samu muku labari kira an biyan da ya ce da su su dakata, ya je ya tafi na Shehu.
وأتى إلى المدينة ودخل على السلام وتكلم معه مدة.
Ya zo Madina, ya shiga wajen Shehu, ya daɗe ya daɗe suna magana tare da Shehu.
قال لهم أرجعوا وأعطاه في قميصا من قمصانها.
Sai ya ce da Shehu to na gaishe ka, zan koma. Shehu ya ce madalla madalla. Sai Shehu ya kawo masa wata riga irin rigar Hausa na kamar malam malam mai aiki dan ita suke so, ya kawo rigar ya bashi, ce wannan ga hadiya ce ka tafi ta, kamar ya zo gaishe shi ne ya kuma yi masa kyauta.
ورجع إلى الجماعة مع الخميس.
Sai ya tafi zuwa jama'ar nan wajen tare da nasu tare da rigar da aka bashi.
ولما أتى قال لهم رأيتم هو الذي أعطاني هذا القميص تكلمت معه حتى أتاني هذا القميص.
Ya ce na je na same shi, na yi magana da shi, ya ji daɗin hira da ke ni har ma ka gani kun ga rigar da ya kawo ya bani.
وقال له كبير المجلس بئني ثوبه قميصا.
Sai babban wannan taron a cikin makaula sai ce sayar min da rigar mana.
باعه له.
Sai ce to ga na sayar maka, ya sayar maka da rigar.
ما فعل بقميص الشيخ؟ أخذ الكبريت وهرقه أمام الجماعة.
To me da rigar? A sannan sai ya karɓi rigar, sai ya nemi ashana a gaban jama'a ba ta da ya kunna ashana ya sawa rigar, ya ce ba za mu ga wanda ya kama, ya kunna mata aka kona ta gaban jama'a ga gariya.
وقال يوم السبت أو يوم الأحد، ولكن على كل حال هو رجع إلى قرية كافرين التي ذكره الشيخ.
To wannan ala kulli halin ranar Asabar ne aka yi ko Lahadi, ya manta ranar. Ya ce amma ala kulli halin an gama taron, shi wannan mutumin da ya kona rigar ya koma alƙarya da wata alƙarya ta ce ana ce mata Kafri a kusa da Kaula, ya tafi alƙarya ta ya je ya je gidansa.
ولما ذهب وقام في الليل يصلح مثلجه.
Yayin da ya tafi gida sai ya tashi da daddare ina gyara firij ɗinsa, ina da firij ya ɓace, sai ya tashi shi ko firij na gas ne, ina gyaggyara shi.
إذاك ليس بكفر الكهرباء، إنما يصلحه بفتر الفقر.
Domin sannan firij ba da nan babu abin nan babu lantarki, sai abin nan gas ne, shi kenan ina gyara shi, ina haɗa masa gas ɗin, ina buɗe shi ina gyaggyara shi.
ولما جعل فيه فترة وأوقد ثارت النار وتعلقت على قميصه وهرقت جميع جسده كما هرق قميص الشيخ.
Yayin da ina gyara shi ya sa fitilu, da sa fitilu ya kyanta a shana, sai ta tashi wutar ta fada a fitilu ya zubar masa a rigarsa, wuta ta kama shi. A sannan kamar yadda ya kona rigar dan ta Shehu, haka nan ya ƙone da shi da rigarsa da duk ɗakin.
وسمع أهل الدار الحركة وأتوا إليه ووجدوه على هذا الحال.
Mutanen gida suka ji harka, suka ga ana kiɗi ana kuka na ihu, suka zo suka tada shi ga wuta ta kewaye shi, domin rigar jikinsa sai ta kama wuta ga gaba yadda za a yi ne.
وأخبره إبراهيم أنه بالحين وقال حملوه إلى دكار بطائرة.
Sai suka gaya wa Ibrahim bin Daudin nan shi kamun ai wannan hikaya ta ne, sai suka je shi ne babban su, aka je aka gama gashi gashi, sai ce maza a sannan a ɗauke shi a jirgin sama a kai shi Dakar tun bai ƙarasa mutuwa ba.
وقبل وصوله مات في الطريق.
Tun gabanin ya sadu da jan da ƙarfin an kai shi ya mutu a hanya.
أيضا وأخبر إبراهيم أنه بهذا.
Sai aka bi baya gaya wa Ibrahim labar, aka ce ai kan a kai ma da Dakar ya mutu.
وجمع أيضا أكابر الحزب في كولخ.
To sai ya tara manyan jam'iyyar a Kaula kuma a yi shawara.
وقال لهم لا بد تذهبون في الليل وتحضرون جنازة فلان في دكار.
Ya ce to tun da an ce yanzu ya mutu, to lallai ina shugabannin ƙungiya, ku tashi maza a cikin daren nan a tafi a halarci janazar wane ga can an kara da gawa ta Dakar, ku je Dakar ai janazar.
وهم جماعة ركبوا سيارة كبيرة يذهبون إلى دكار.
Sai suka tare jama'a aka shiga mota babba a je dan a halarci janaza a Dakar.
أيضا ولما توسطوا الطريق نام السائق واصطدمت السيارة على شجرة وانكبت ومات بالحين ستة أشخاص وجرح الباقون.
Ya ce shi kenan suna tafe suna tafe a inda suka kai tsakiyar tafarki, sai mai direba sai dinga jin bacci, ina jin bacci sai kauce hanya, shi kenan sai mota ta yi sadama ta faɗi ta yi karo. A sannan da an illa ta yi karo, mutum shida suka mutu a take, sauran duk suka yi rauni kuma suka kakkare.
الرجل الذي أخذ القميص من السائق من الذين ماتوا في الإيمان.
Mutumin da ya zo Madina wajen Shehu ya karɓi rigar nan ina daga cikin wannan waɗanda suke a take nan ya mutu.
أيضا إبراهيم لو سمع هذا أيضا.
Ya ce to kuma shi dai shugaban da Ibrahim da aka zo aka gaya masa mutanen da suka tafi janaza ga can sun kibe mutum shida su ma sun mutu, za a janaza su kuwa.
بعد ذلك كل من أراد أن يدخل السيارة في السنغال للتأسئة لا بد صاحب السيارة يسأل عنك هل تذهب لتأسئة؟ إذا قلت لتأسئة قال لا يذهب من يذهب لتأسئة.
Saboda haka daga wannan a ƙasar Senegal ma duka wannan ta'aziyar mutanen da wancan duk wanda ka zo shiga motarsa mai takasi ne ko masu motar nan ta masu tafiya ta abin nan kiyakiya, in aka ce ina za ka ɗan ta'aziyya ne mai ta'aziyya ne zai ce ba za ka shiga mota ta ba. Sai suka hana tun da ta'aziyya ba zai shiga mota, sai dai ya hau mota ya hau keken sunna da mota ya yi ko ya
هذا كله الشيخ غائب في السنغال.
Duk wanda ba an yi wannan Shehu baya ƙasar ma ya yi tafiya ya zo nan ƙasar mu ne ma.
وبعد ذلك كانوا يقولون أها احذروا هذا الشيخ، هذا الشيخ له جن يستمع له كل من له هكذا.
Daga nan ne sai suka ce to ku tsoraci wannan Shehu, Shehu ina da waɗansu aljanu suna gaya masa abin da aka faɗa ko an yi baya nan ko an yi da shi aljanun da za su je su gaya masa za su zo su masu.
نعم. حكت لي امرأة وقال هذا الحرق إلى لا نتبع أولاد هذا الرجل، هذا الحرق الذي وقع لهذا.
Ya ce to wannan ƙonewa ƙuna da wutan nan har yanzu ta fi zuriyar ƴaƴan wannan mutum, har yanzu na cikin wannan kuna.
هذه أيضا من كراماته رضي
Wannan ina da karamominsa yadda Allah ta bata gare shi karamomin Shehu.
أيضا من كراماته رضي الله عنه.
Ina daga karamomin Shehu yadda Allah ta bata gare shi.
كما سمعتم وزير الوزراء السابق.
Kamar yadda kuka ji wato firayim minista na farko na farkon ƙasar Senegal ana jama Mahmud Dia. Kamar yadda kuka sani.
لما رأى الشيخ يخرج دائما إلى هذه النواحي بدون إذن الحكومة قال لابد لا يجلس حتى يسجن الشيخ في السجن.
Yayin da ya ga Shehu sannan shi ina shi ne firayim minista ga shugaban ƙasa ga shi musulmi ne fa, yayin da ya ga Shehu ba sai ya tambayi hukuma ba, da'ima sai ya fito ya zo nan ƙasar ya zo ƙasa Ghana ya abin da sai ce shi Shehu ina zuwa fita ne da Allah yana wani kulle kulle ba makawa sai ya tsare shi ya da an wani Shehu ko dokar ta lana ko a tsare shi ma ya daina fita.
وكتب ذلك في الورقة ووقع في بعض الوزراء.
Ya rubuta wannan fa a takarda wanda za a yi kwamiti a cikin majalisar ta kololuwa ta malaman nasu sakatare ba'adin ministocin su duk aka nuna musu aka shi to lallai za a yi shawara cewa ba a hana shi fita amma dokar ta lana ko a tsare shi.
والبعض منهم امتنعوا.
Ba a suka ce mu ba za mu shiga ba za mu shiga ba a daga ministocin suka ce ba za mu shiga wannan shawara ba.
ولم يبق إلا توقيع سنغور، لو وقع لك لتم الأمر.
To waɗansu kuma sun sa hannu duk an yadda abin da ya saura sai shi shugaban ƙasar Senegal shi ne zai sa da ya sai to lallai sai an yi abin sai dai kuma abin da zai akwai abu.
لكن لما رأى سنغور وقرأ الورقة.
Yayin da shi Senghor ga shi kawo ne aka kawo masa ya karanta takardar ya gani.
وقال لمحمد جاد الذي إبراهيم يسجن في السنغال أي شيء فعل حتى يسجن؟
Ya ce kai Mahmud Jai Alhaji Ibrahim ya shi ne za a tsare a Senegal, shi za a tsare me yayi to za a tsare shi a nan ƙasar.
وقال أنا لا أوقع في ورقة يسجن فيها الحاج إبراهيم لا أوقع.
Ya ce kai ni wallahi ba zan sani a takarda da za a ce a tsare Alhaji Ibrahim ba zan iya ba.
السنغور الذي هو كافر وأعلم منهم بالشر.
Ya ce kun ga mamaki Senghor kafiri ne amma shi ne mai sanin su da Shehu kan su musulmi ba su san Shehu ba shi ya fi sani.
بعد أيام فقط وقال انقلاب كما سمعتم وحكم بالإعدام والوزراء الذين معه
Bayan kwanaki kankane fa daga wannan shi ne sai aka kama shi aka ce yayi aka tuhumce shi da cewa ya makarkashiya zai karya gwamnati, aka samu takardar a gefe takarda ta kulle kulle suna so ya kada ya kashe Senghor din ai kaza kaza kawai Ingila ne aka kakkama shi da sauran ministoci da aka yi masa hukuncin kisa a idani. Daga nan ne ma aka hafafa masa aka yi masa daurin rai da rai. Sai a wannan shekarun ne ya samu abin nan rangwame aka fito da shi da duk waɗannan ministoci da suka hannu aka kama su.
ومكثوا في السجن ما يزيد على 12 سنة أو 13 سنة.
Sun zauna a duk Aka sai shi suka yi kurkuku abin da ya wuce shekara 12, kowanne ya shekara 12 a gaba sai a ƴan kwanakin nan ne aka fita tun da wannan shekaru. Bayan wannan ko ba a yi wata ɗaya ko wata biyu ba sai da aka fita wannan.
بعد ذلك الشيخ بنفسه قام وأتى إلى الشنغال وتكلم معه فيهم ليخرجه.
Bayan wannan ma abin da ya abu, Shehu da kansa ya tashi bayan Shehu ya ji abin da suka kulla masa kuma ga abin da ya same su na daga musiba. Shehu da kansa ya tashi ya je wajen Sango ya nemi ceton su, ya ce Shehu Sango ka ne ka ba ni ceton su, ka ba ka sake su su fita ka su yi abin nan ka kai musu.
قبل ذلك محمد جا ذهب إلى توبة قرية سرين بامبا.
To kuma tun gabanin wannan ya afku shi Mahmud Jos ya tafi wani gari da ake ce Tuba ganin Shehu Sirin Bamba.
وهناك خليفة.
Can akwai halifar Sirin Bamba Tuba.
كان يتكلم معه وقال له أنت الشيخ حقيقة، الشيخ يجلس على سجادته ويعبد ربه ويدعو لبلاده، أما الشيخ الذي يخرج دائما هذا ليس بشيخ. قال
Sai ne wa wannan halifar Shehu Sirin Bamba Bamba ki wato ina girka shi na cewa kai ne shehi hakika. Abin da aka san shehi hakika wanda zai zauna a kan sajjadarsa ya dinga roƙon Allah kuma ina roƙon mutanen gari, ba shehi da zai fita ya bar garinsa ba, wai ina cewa Shehu.
ولما سمع الشيخ هذا أجابه.
To Shehu da ya ji wannan Shehu ya amsa mata.
قال ما قال لأي شيخ إنما أنا الذي خرجت من
Ya ce eh na ji maganar Mahmud Biya da yake faɗa yake cewa shehi wanda yake zaune a gidan da yake addu'a ba wanda yake fita ba. To na san a duk ƙasar da nigar ba wani shehin da ya fita daga gidan da sai ni ne nake fita nake bar ƙasa ta na je wata ƙasa.
لكن كل من لا يعرف ما يقول ينبغي أن يسكت. من محمد ينبغي أن يسكت لأنه لا يعلم ما يقول.
Ya ce amma duk wanda bai san abin da zai ce ba ya kamata ya so. Shi wannan firaminista Mahmud Biya bai san abin da zai faɗa yake faɗa ba, ya kamata ya yi shiru da bakinsa.
وقال الشيخ محمد صلى الله عليه وسلم لو مكث في مكة ولم يهاجر إلى المدينة لا ينتصر الإسلام كما انتصر.
Ya ce shi bai san aikin musulunci ba har da yake zuga wannan shehi ke cewa shehi da aka sani wanda ke zawawa a gidansu. Yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa ba dan yin hijira ba ya bar Makka ya tafi Madina, musulunci zai intishari ba sai ya kare shekarun da nan Makka ba, ba nan mutum 40 sai aka ce waɗanda suka mutunta kenan ba, ba in musulunci da intishari ba, intisharin Islama kan ya rasu ya zama musulmi wajen 20,000 ko dubu mai kan ba kawai ba zuwa Madina.
والشيخ تجاني رضي الله عنه لو مكث في عين ماضي لا ينتصر طريقة التجاني.
Ya ce Shehu Tijjani shi ma ya ta Allah ta bada gare shi da ya zauna a aina ma bai yi kaura ya taho Fas ba, ɗariƙa za ta yi intishari ne a kanta.
قال الشيخ أن الذي ذهبت إلى غانا وأول مجيء لغانا ما وجدت هنالك إلى مسلمين قليلين.
Ya ce farkon tafiya ta da na taso daga Senegal Ghana na fara sauka. Ya ce da na sauka sauka ta Ghana ban samu musulmi a Ghana ba, ɗan Ghana sai kankani a cikin mutanen Ghana.
أما الآن فهنالك ملايين من المسلمين.
Ya ce amma a yanzu a nan da ya magana ya ce akwai miliyoyi daga musulmi a cikin Ghana.
هكذا أجاب له الشيخ.
Ya ce haka Shehu ya masa
أيضا هنالك كرامة أخرى أيضا.
Ya ce akwai kuma karama ta Shehu wata bayan wani.
لما تزوج الشيخ من مريم والدة خليفة الشيخ.
Yayin da Shehu ya aure da wata matarsa ana ce mata Maryam. Uwar yaro ɗansa yana nan Halifa, wani yaro da ya zo ya girma da dama haka.
وهي بنت ملك.
Ita Maryam ƴar wani sarki ce.
اجتمع أكابر سنتر وهو إقليمنا.
Wato manyan sun tsarin wato kamar abin da state ɗin sunan state ɗin Kaula ana ce masa Sin Salim. To manyan Ba shi bai halatto ba.
ولما تأخر تكلموا له: نحن في انتظارك اجتمعنا نحن جميعا. قال لهم: لم آتيكم الأذان.
Yayin da suka taru suna jira sa, sai zo ba suka masa magana a cikin suka ce ga ni ba mun haɗu, kai kawai muke jira shi ne ke haka da saurara mu ga nan na zuwa.
إذن وتهيأ للمجيء وسيارته فاسدة، ورأى سيارة تأتي لكولخ ودخل فيها.
Sai tattalin zai taho, to da nan motarsa ta ɓaci, sai ga wata mota za ta taho Kaula, sai ya shiga motar ya zo ta.
قال لسائق السيارة: أحملني لأني متعجل أذهب إلى كولخ، ودخل.
Sai ya ce da mai motar, ɗaukani da Allah, ni ina gaggawa ne, ina da wani taro za ni kai zan isa Kaula, ka ɗauke ni mu tafi can Kaula.
أيضا ولما توسطوا الطريق وقع له ما وقع لإبراهيم له، كأن واحدا دخل السيارة وأخذه وكبه في الأرض.
To yayin da suka kai tsakiyar tafarki, abin da ya afku da ga Ibrahim Daudin na a cikin jirgin ƙasa aka yi afku, kamar wani da ya shiga mota ya jawo shi ya jefar da shi ya kakkarya shi, sai ga shi ma ga shi ya faɗi shi ɗaya, ga wannan yana tafi a motarsa ya tsaya, ya ba an ba da shi ya kakkare.
والجماعة ينتظرونه، ما سمعوا إذا سمعوا أن رئيسهم في المستشفى.
Mutanen suna nan su gidan shawara ana ta jiran shi, ba su samu labari ba sai aka yi ana ce ina dan asibiti ya kakkare.
ولما سمعوا أنه كب في السيارة بادروا إليه ووجدوه يبكي بكاء شديدا.
Yayin da suka ji an ce ya faɗi a mota, sai suka yi gaggawa a asibiti su tada shi. Yayin da suka tada shi a asibiti sai suka gan shi ina kuka, kuka matsananci, yana ta kuka.
هنالك فسد أمرهم.
Daga nan fa lamarin su ya ɓaci duka.
أيضا كرامة أخرى.
To kuma ga wata karama wata Shehu.
جعل المولد الثاني في كفرة في كولخ.
Shehu dama ka'idarsa in an maulidi a Madina Kaula ƙofar gidansa. Maulidi na biyu dama a cikin gari yake. To cikin garin kuma wuri biyu ne, da gidansu na haihuwarsu na mahaifinsa Alhaji Abdullahi Yobe, da kuma gidansa ina da gida wani da ake cewa da cooperative ne yake ake za ake sayan gida. To ya sanya wata shekara ya sanya zai maulidi na biyu, shi ne suna za a yi shi can a gidan cooperative ɗin na cikin gari.
هناك ولد يقال له شيخ تيجان، قال: لا بد أفصل مولد الشيخ هذا.
To akwai wani saurayi ɗan shi ubansa shi ma babban shehi ne a ƙasar Nijar. To kuma shi ya yi karatu na Faransa, ya je har Paris, kuma ya yi karatu na Arabiya har Misra. To ya tashi saurayi ne mai shedani. To da ya ji Shehu ana ce masa Shehu Tijjani sai mun san shi a Tasiriya. Da ya ji Shehu zai yi maulidi, sai ya ce lallai sai na ba yau sunan nan ba za a yi daidai ba, sai na ɓata maulidi.
دار الشيخ هذه ودار خاله متلاصقتان.
Domin gidan Shehu, ga gidan Shehu nan, ga gidan ƙanin uwarsa, wani ɗan uwan uwarsa kusa da shi, gidan halinsa.
وجعلوا هنالك تسع مكبرات.
To su Tijjani Sidan sai suka sa lasfika, bakin lasfika ɗin da aka sa tara ya fuskanci Shehu na Shehu da yake.
لئلا يسمع الناس ما يقوله.
Domin kar kowa ya ji abin da ma Shehu yake faɗa.
ولما بدأ الشيخ المولد
Yayin da Shehu ya fara maulidi,
فتحوا المكبرات.
Su ma da suka buɗe lasfikokin na mai na tara.
يومئذ الشيخ غضب غضبا ما رأينا غضبا مثله.
Suka ce Mustapha ya ce a wannan ranar Shehu ya yi fushi, fushin da ba taɓa ganin Shehu ya yi.
حتى ترى عرق جبهته يتحرك.
Har ka dinga ganin jijiyar nan ta goshi tana motsi, tana wani karkarkar a gaban a goshin Shehu.
وترى عينيه مهمرتين كالجمرة.
Kaga kuma idan nan sun fito manya manya sun ja kamar garwashi.
وقال لسرين باي:
Sai a kanan Shehu ya waiwaya ya duba Sirrin Bai.
نمضي على المولد أم نتركه إلى يوم الأحد؟
Ya ce Sirrin Bai, mu bar mu zarce mu yi maulidin ko mu bar shi sai wata rana, sai gobe ko mu yi.
قال له سرين باي: لا، امض فقط، الذين يستمعون يستمعون منك.
Mu tafi mu yi.
الذين يستمعون يستمعون منك.
Wanda zai ji zai ji, wanda ba zai ji ba ko ba zai ji ba.
لكن هنالك نادى الشيخ أهل كولخ ثلاث مرات: يا أهل كولخ، يا أهل كولخ، يا أهل كولخ.
Sai dai a nan ne Sirrin Bai ya ce mata, Shehu sai ya kira ya ce ya mutanen Kaula, ya kuma sau uku ya kira mutanen Kaula.
قال لهم: أعلمكم بأني أسمح، لكن مرتبتي لا تسمح.
Yace ina sanar da ku ni kaina ina rangwame, amma martaba ta ba za ta yi rangwame ba.
كل من شارك في ذلك الأمر أصابته مصيبة.
Yace duk wanda ya sa hannu a cikin wannan lamarin da ma kama da da ma ni miƙawa ma musiba ce.
شيخ تجاني الذي فعل الأمر أيضا سجن أيضا.
Shi Shehu Tijanin da ya aikata wannan ayat aka ɗaure shi a kurkuku.